أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna ranar 8 ko kuma a wani lissafi 9 ga watan Ramadan 1443, wadda ya daidai da ranar 10 ga watan 4, 2022. Insha Allahu, a wannan jawabi wadda muka sa masa suna zuwa ga Professor Makari, muna so mu danna shi sai ku ji abin da ya faɗa a kanmu, sai kuma mu yi bayanin kanmu a matsayinmu na waɗanda muka san kanmu sama da yadda shi yake ganin ya san mu. To muna so mu yi bayanin kanmu da kanmu, kuma akan wannan al'amari za mu iya cewa shi ma yana da hakkin ya yi bayanin ɗarika sama da yadda mu muke hangen ɗarika ko mu muke ganin ɗarika. Don haka mu ma muna da hakkin mu yi bayani akan Shi'a sama da yadda shi yake tsammani ko yake hange ko yake ganin Shi'a. A matsayinmu na sahibul baiti, wadda ake cewa adra bima fil bait, ma'abocin gida, wadda ya san abin da yake cikin gidansa. Wannan bawan Allah a baya ya taɓa magana irin wannan, sai muka ga ba buƙatar mu masa bayani, amma yanzu mun ga akwai buƙatar mu mai bayani, kuma a yadda muka san shi muke hangensa, muna da kyakkyawan zato a kansa cewa insha Allahu zai fahimta. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu danna shi ku ji abin da ya faɗa a kanmu ɗin, sai kuma mu zo mu yi bayanin yadda mu muke, saɓanin yadda yake ganin mu. Ba tare da mun ɓata lokaci ba, jama'a mu yi sauraro lafiya.
Matsalar ganin wata ba matsalar ɗariƙa ba ce. Ba ta da alaƙa min ƙaribin au ba'idin da ɗariƙa. Matsalar fiƙihu ce. Matsalar fiƙihu ce. Saboda haka mutum yana da ‘yanci, yana da ‘yanci. Shi kuma Shehu Tijjani bai ce sai ba malike za a ba mazhabansa ba. Bai ce ba. Za ka iya kana malikiya kana ɗariƙa, kana shafi'iyya kana ɗariƙa, kana hambaliya kana ɗariƙa, kana ja'fariya kana ɗariƙa, kana zaidiya kana ɗariƙa. Zai yi, in zai yi. Ja'fariya na ce ba shi'a ba amma. Yawwa, ja'fariya ba imamiyya ba. Yawwa, mu riƙa ganewa da kyau don abin sai ana dalla-dalla. Ja'fariya mazhaba ce mai ƙarfi a cikin mazhabobin magabata, wanda ƙarfinta bai gaza malikiya ba, in bai fi ba. Ƙarfinta bai gaza malikiya ba, in bai fi ba. Domin mazhaban Jafaru Sadiq. Amma Shi'a aƙida ce ta ya zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare mu da ita.
To ina fatan mai sauraro ya ji dukkan abin da Professor ya faɗa. To tare da dukkan girmamawa da ƙaddarawa, muna so mu tabbatar ma Profesa da masu tunani irin nasa cewa al'amarin ba haka yake ba. Ja'afariyan nan dai ita ce imamiyya, kuma ita ce Shi'a. Saboda haka ba yadda yake tsammani ba ne.
Kuma duk duniya ma na ilimi ba waɗanda suka yi ƙoƙarin raba Ja'afariya da Imamiyya. Kamar yadda dai yanzu ne in ka tashi za ka iya ce ma wani ɗan faira, wannan bai hana shi shine kuma Batijjane ba. Kamar yadda dai za ka iya ce mutum ɗan Izala, wannan bai hana shi shine Bawahabiye ko Basalafe ba. Kuma wannan abin da muka faɗa zai bayyana a cikin fatawa wadda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Azhar, a Sheikh Shaltut rahimahullah, ya faɗa. A Sheikh Shaltut, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lallai mazhaban Ja'afariya, sai ya kira ta da Shi'a kuma ya kira ta da Isna a Shari'a. Kuma yadda ya faɗan haka mu muka ɗauka, mu kanmu 'yan Shi'a ɗin, mu 'yan Shi'an mun ɗauki kanmu mu ne 'yan Ja'afariya saboda jingina mu zuwa ga Al'imam Ja'faru Sadiq. Mu ne Imamiya saboda mun yi imani da imamancin imamai 12. Mu ne kuma Shi'a, kamar yadda yanzu za mu tabbatar da haka ɗin. Sannan za mu tabbatar ma Professor Makari cewa mu ba kamar yadda ya faɗa cewa mu 'yan Shi'a wata aƙida ce ta zagin sahabbai, ba haka ba ne. Wani abu ne daban saɓanin yadda shi ya faɗa, kuma za ku ji daga bakin malamanmu. Amma kafin nan bari mu kawo ainihin fatwa na Sheikhul Azhar a Sheikh Shaltut, inda yake cewa a cikin fatwa wadda ya bada ta a ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal 1378, yake cewa a cikin jawabinsa: inna mazhabal Ja'fariyya, lallai mazhaban Ja'fariyya. Sai ci gaba da bayani mecece mazhaban Ja'fariyya, ta yi wani bai sani ba. Yace al-ma'ruf bi mazhabi Shi'a, yace wadda aka santa da mazhaban Shi'a ɗin nan. Wata irin Shi'a? Al-imamiyya al-ithna ashariya. Ita ce dai imamiyya kuma ita ce ithna ashariya. Sai ya ce mazhabun, wata irin mazhaba ce, ya juzu ta'abbudu bihi shar'an, wadda ya halasta a bauta ma Allah da ita wannan mazhaba ɗin a shari'a, kasa iri mazahibi ahli sunna, kaman sauran mazhabobin ahli sunna. Fayanbaghi lil muslimin, don haka ya kamata ga musulmai ay ya'rifu zalik, su san haka, wa an yatakhallasu, kuma su kuɓuta, minal asabiyya, daga ta'assubanci, bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba, li mazahibin muayyana, zuwa ga wasu mazhabobi ayyanannu. To a taƙaice wannan shine muhallin shahid a cikin jawabin da wannan bawan Allah yayi, kuma ko sacin kai zaka samu wannan magana ɗin. Ka ɗauki kalma ɗaya zuwa biyu ka yi sacin a duniya, za ka samu wannan magana sananniya wacce a Sheikh Shaltut, wanda yana daga cikin manya-manyan malaman Azhar waɗanda suka ginu akan abin da ya shafi at-taqrib, kusanto da juna. To wannan bawan Allah ga abin da ya faɗa. A daidai lokacin da Prof yake ƙoƙarin nuna cewa a'a, mazhabar Ja'fariya fa ba matsala, amma Imamiyya Ithna Ashariya Shi'a wannan aƙida ce, haka yace. Ba haka bane. Shi'a ta girmi aƙida zalla, ba aƙida ce kawai ba, tana haɗe da komi nata, mazhaba ce kuma aƙida ce. Wala Allah Prof ya kalle ta ne ta fiskacin aƙida, bai kalle ta a fiskacin mazhaba ba. To Shi'a ita take da wannan abun, ita mazhaba ce Kuma aƙida ce ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai abu na biyu shine batun zagin sahabbai da ya jingina ma Shi'a. A nan ma ina buƙatar in kawo ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shi'a na wannan zamani, shine almarhum Ayatullah As-Sayyid Fadlullah, yadda yake bayanin matsayinmu akan zagin sahabbai, don Prof ya gano cewa mu ba mu yarda da zagin sahabbai ba. Ta yaya za mu yarda da zagin sahabbai alhali imaminmu na farko Al'imam Ali ya kasance yana ce inni akrahu an takunu sabbabin, yana kyamar mu zamo masu zagi. Alhali Allah yana cewa wala tasubbul ladina yad'una min dunillah, kafirai ma an hana mu zagin iyayen gijinsu, balle sahabbai. Amma dai yanzu mu saurari jawabin Ayatullah As-Sayyid Hussein Fadlullah inda yake cewa
تحريما مطلقا، نحرم تحريما مطلقا، وهذا ما تنطلق به كل فتاوانا التي نجيب بها عن أسئلة المستفتين، أنه يحرم الإساءة إلى الصحابة وسب الصحابة، ويحرم الإساءة إلى السيدة عائشة. ونحن أيضا نقول نبرئ السيدة عائشة من قضية الإفك، لأن الله برأها في ذلك، ولا يجوز لنا اتهامها أو اتهام أي زوجة من زوجات النبي في هذا الموضوع. على كل نحن نرفض أي إساءة. وهناك بيت شعر لأحد علماء الأئمة من أهل البيت، من علمائنا القدامى، يقول وهو السيد محمد باقر حجة الإسلام: فيا حميرة سبك محرم لأجل عين ألف عين تكرم.
To wannan shine jawabin As-Sayyid Al-Marhum Ayatullahi Hussein Fadlullah, yadda yake faɗa cewa muna haramtawa a dukkan fatawoyinmu zagin sahabbai da kuma zagin matan annabi, musamman Aisha, wacce ya ba da misali da ita. To banda shi akwai magajin Al'imamul Khomeini, wato Ayatullahi Al'uzma As-Sayyid Ali Al-Husaini Al-Khamenei, shi ma ya ba da fatwa na haramcin zagin sahabbai, a inda shugaban dakarun Hezbollah As-Sayyid Hassan Nasrullah ya karanta wannan fatawa ɗin yadda yake cewa:
أصدر الإمام الخامنئي فتواه المعروفة وقال: يحرم النيل من رموز إخواننا السنة، فضلا عن اتهام زوج النبي صلى الله عليه وآله بما يخل بشرفها، بل هذا الأمر ممتنع على نساء الأنبياء، خصوصا سيدهم الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. وفقع عين الفتنة. النتيجة التي تؤكد عليها إيران والقائد والرئيس والحكومة والشعب: إذا أخطأ مسلم لا تحاسب المسلمين جميعا، إذا أخطأ مسيحي لا تحاسب المسلمين مسيحيين جميعا، إذا أخطأ شيعي لا تحاسب الشيعة، إذا أخطأ سني لا تحاسب السنة. لماذا نركض سريعا برجلينا إلى الفتنة التي تريدها أمريكا؟
Wannan ita ce fatwa na Al'imamul Khamenei dama zilluhu ala ru'usil muslimin, yadda ya fitar da wannan fatwa akan haramcin zagin rumuz na ahalin sunna, har ma ya keɓance Ummul Muminina Aisha da ambato, inda yake cewa musamman ita ma. Kuma a ƙarshe ya faɗi cewa abinda wasu suke nema su jingina ma Shi'a na cewa kamar suna faɗin abu ne mumtani'un, abu ne korarre akan dukkan matan annabawa. Babu wata matan annabi da ya halasta a tuhumce ta da yin zina, saboda tuhumar Matan annabawa, ko in ce matan annabawa ko ta matan annabi da yin zina, kamar tuhumar annabin ne da zama da mazinaciya. To a taƙaice dai wannan su ne mauƙifi na malamanmu, shuwagabanninmu akan al'amarin abin da ya shafi zagin sahabbai. Sannan akwai wani magana wadda zan so in cike da shi, wadda a malami marigayi a Sheikh Albani Zaria ya faɗa dangane da Shi'a, wadda ina da tabbacin in har mutum irin Albani zai faɗi wannan kalma, to wannan kalma, tunda na san abin da ya faɗan gaskiya ne, to zai yi wuya a ce ta ɓuya ga Professor Makari. Mu saurari marigayi Albani Zaria inda yake cewa.
Kalmar Shi'a kalma ce wadda a tsabar Larabci tana nufin ƙungiya, daga tashayya'a ya zama ɗan Shi'a, ya tashayya'u yana shi'anci, Shi'a ƙungiya, fahuwa shi'iyyun, shi ɗan Shi'a ne. Asalin madarar kalmar kenan a Larabci. Allah ya ce, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in. Allah ya ce wa Annabi, saurara ka ce, kaga waɗanda suka rarraba addini ɗin nan suka zama shi'an, jam'in kalmar shi'a sai a ce shi'u. To waɗanda suka rarraba addini suka zama ƙungiya ƙungiya, Allah ya ce wa Annabi, ba ka ba su, ba ruwanka da su, ba abin da ya haɗa ka da su. To kalmar Shi'a ai ba kalma ce a bar kyama ba, domin ma'anarta kenan a Larabci. Da aka zo a istilahi kuma sai ya zan in aka ce wani ɗan Shi'a ne, sai a ce wacce shi'ar? Sai a ce wani ɗan shi'ar Aliyu ne. Kamar wa? Kamar Ibnu Abbas. Wani ɗan Shi'a ne, shi'ar wa? Sai a ce shi'ar Mu'awiya. Kamar wa? Kamar Amr ibn al-As. A to yanzu ashe in baka san tarihi ba kai rugurugu da Shi'a, ka rusa Aliyu kenan, ka rusa Ibnu Abbas, ka rusa Ammar, ka rusa Abu Zarri, sahabbai da tabi'ai da suka goyi bayan Sayyidina Ali duk ka rushe su. Bayan Allah da ba su goyi bayan Aliyu ba ƙarara, ba su goyi bayan Muawiya ba, amma sun san Aliyu ke da gaskiya, irin su Abdullahi dan Umar, duk ka rushe su. Dan haka mu nan da ka gan mu duk 'yan shi'ar Aliyu, ai 'yan tawagashi.
To wannan shine jawabin da marigayi Malam Muhammad Auwal Albani ya yi, wadda ni na san wannan jawabin zai yi wuya a ce mutum irin Professor Makari bai san wannan ba, da ƙari akan wannan ma, da yabo da ya fito daga bakin manzon Allah akan Shi'a, cewa inna haza wa shi'atuhu humul fa'izuna yawmal qiyama. Irin waɗannan maganganu wadda manzon Allah ya faɗa akan Shi'a, ko kuma a ƙarƙashin innal lazina amanu wa amilus salihati ula'ika hum khairul bariya, a inda manzon Allah yake cewa Aliyun wa shi'atuhu hum khairul bariya, Aliyu da 'yan shi'ansa su ne khairul bariya. To ire-iren wannan na san zai yi wuya a ce Professor Makari bai san da waɗannan ba. So idan har ya sani, bai kamata kuma ya yi irin waɗancan maganganun ba. Sannan yana da kyau ya kasance ana adalci ma juna. Matuƙar dai kuma na san Professor ya san haka, mu ma'abota la ilaha illallahu ne. Kuma ina kyautata tsammanin a karantarwan Tijjaniya akwai cewa alaƙanta la ilaha illallahu ga dukka alaƙanta wannan ɗariƙa ga ma'abota la ilaha illallahu. To mu ma'abota la ilaha illallahu ne, ban ga dalilin da za a ce kuma ɗan Shi'a in yana bin mazhaban Imam Ja'faru Sadiq ba kuma zai iya ɗaukan wani wuridi daga Shehu Ahmadu Tijjani ba.
To amma tunda haka Prof ya faɗa, ba matsala, amma dai almuhimmu yana da kyau ya sani ga yadda shi'anci take. Shi'anci ba zagin sahabbai ba ne. Na'am, za a iya samun wani daga cikin 'yan shi'a ya zagi sahabbai, kamar yadda kuma the same za a iya samu daga cikin 'yan sunna ya zagi sahabbai. Kuma ba za a iya samu ba, an sassamu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Nan Dr. Jalo Jalingo ya ce, idan ɗan shi'a ya zo ya zagi Abubakar, kai ma ka zagi Ali. Ka yi aron kalmar nawasib. Shin shi Dr. Jalo Jalingo da ya ce a zagi Ali kuma Imam Ali sahabi ne, shin shi ya zama ɗan shi'a shi ma? Kenan ashe sakun baki akan sahabbai ko zaginsu ko cin mutuncinsu, wannan wani abu ne wanda zai iya fitowa daga bakin kowa, wai za ɗan shi'a, wai za ɗan sunna, kai har ɗan Tijjaniya za a iya samun ya faɗi wani abu wanda bai dace ba akan wani sahabi. So a ƙarshe muna so mu ce lallai ba mu so mu yi wannan raddin ba, saboda ba ma ganin maslaha cikin yin raddi ga 'yan uwanmu wadda mun haɗu da su a Allah, mun haɗu da su a Annabi, mun haɗu da su a Ahlul Baiti. To amma yanayi ya haifar da idan har za su dinga yin magana yau a kanmu kuma ba daidai ba, gobe ma su yi kuma ba daidai ba, jibi ma su yi, to za mu dinga ba da amsa. Na'am, za mu bambance su da waɗanda yake su ba su ma da aiki sai zaginmu ko cin mutuncinmu. A ƙarshe ina cewa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Mu haɗu a kashi na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.